Takaitattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Gwamnan Jigawa ya sallami mai bashi shawara kan harkokin majalisar dokoki daga muƙaminsa. Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya sauke Rabi'u Garba Kaugama daga muƙaminsa na mai ba gwamna shawara. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun sakataren gwamnatin jihar Bala Ibrahim. A nan kuwa 'yan sanda sun kama mutane 333 a zaɓen sake gudanarwa a Kano. Hedikwatan 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da kama mutane 333 da ake zargi da tayar da hankali a yayin zaɓen sake gudanarwa na gari Tsanyawa da kuma zaɓen cike gurbi na Bagwai Shanono da aka gudanar ranar Asabar, 16 ga watan Agusta shekara ta 2025. Kwamishinan 'yan sandan Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana hakan a taron manema labarai da aka gudanar. Ya ce jami'an tsaro sun daƙile shirin shigo da 'yan daba daga ciki da wajen jihar domin tada rikici a yayin zaɓen. A cewarsa, an ƙwato makamai da dama daga hannun waɗanda ake zargi, ciki har da bindiga ƙirar Pump Action 1, bindigogi na gida guda biyar, gora 94, takubba 16, adduna 18, barandami 32, wuƙaƙe 18, baka da kibbau 24, gurneti na hannu, duwatsu 45, motoci 14, akwatin ƙuri'u guda biyu da katin ƙuri'u 163 da aka riga aka zana, tare da kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 4,048,000. Dukkan waɗanda aka kama, inji shi, an gurfanar da su a gaban kotunan majistare daban-daban a Kano bisa tuhume-tuhumen da suka shafi haddasa tarzoma, ɗauke da makamai ba bisa ƙa'ida ba, wawaso ko lalata kayan zaɓe da kuma aikata maguɗi. Kwamishinan ya yaba wa jami'an tsaro bisa yadda suka jajirce wajen kare rayuka da dukiyoyin jama'a, sannan ya buƙaci al'ummar Kano da su kasance masu bin doka da oda tare da haɗa kai wajen kare darajar dimokuraɗiyya. Bari mu leƙa teburin talla, daga baya labaran namu sai ya ɗaura.
Ina matasa, 'yan mata, 'yan ƙwalisa, ma'abota yanar gizo-gizo, ga MGR Broadcast, tasha ce da take watsa shirye-shiryenta a yanar gizo-gizo, kama TikTok, Facebook, Twitter, Instagram da dukkan wasu manhajoji da ake amfani da su. Sannan wannan kafa tana iya samo muku ingantattu sahihan labarai, kama daga nan gida Najeriya da ma ƙasashenmu na ƙetare, har da labaran wasanni. Sannan wannan kafa tana iya tallata muku manhajojinku akan farashi mai sauƙi. Ku dai ku kasance da MGR Broadcast. MGR Broadcast taku ce.
Barkanmu da dawowa, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron labaran ne daga nan MGR Broadcast mai yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta. Kar ku manta ku ringa following, liking namu da kuma sharing a dukkan shafukan sada zumunta kamar Facebook, YouTube, TikTok har ma da S da kuma IG. A nan kuma gwamnatin jihar Katsina ta ce ta tura ƙarin jami'an tsaro zuwa ƙauyen unguwar Mantau da ke ƙaramar hukumar Malumfashi, bayan wani mummunan hari da ya yi sanadin mutuwar mutane 13 yayin sallar asuba. Wannan na cikin sanarwar da kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Dr. Nasir Mu'azu, ya fitar a ranar Talata, 19 ga watan Agusta shekara ta 2025. Abokiyar aiki Maimunatu na da ci gaban labarin.
Sanarwar ta bayyana cewa maharan sun kai harin ramuwar gayya a masallacin ƙauyen, inda suka buɗe wuta kan jama'a yayin da suke tsaka da sallah. Wannan na zuwa ne kwanaki 2 bayan al'ummar unguwar Mantau sun yi wa maharan kwanton ɓauna, inda suka kashe da dama daga cikinsu, tare da ceto mutanen da aka yi garkuwa da su daga ƙauyen Ruwan Sanyi, da kuma ƙwace bindigogi biyu ƙirar AK-47 da babura guda uku. Kwamishinan ya ce sojoji da 'yan sanda sun isa yankin domin dawo da zaman lafiya, tare da fatattakar maharan da ke ɓoye a cikin gonaki a wannan lokacin damina. Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta yaba wa jarumtakar mutanen unguwar Mantau, kuma za ta ci gaba da mara musu baya wajen kare al'umma daga ta'addanci. Haka kuma gwamnatin jihar ta miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, tare da gabatar da goyon bayan ci gaba da shirin tsaron al'umma da kawar da miyagun mutane daga jihar.
Daga ƙetare kuwa, wata fitacciyar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a Sudan ta zargi sojoji da sauran jami'an tsaron ƙasar da azabtar da mutane har lahira da kuma gudanar da wuraren da suke kira zaurukan kisa. Ƙungiyar mai suna Emergency Lawyers Group ta ce ta tattara bayanan kamen da aka yi wa ɗaruruwan mutane a Khartoum, babban birnin ƙasar. Ta ce a cikin lamuran da suka fi muni su ne inda aka gano gawawwakin wasu waɗanda aka kama, inda binciken ya kuma nuna cewa an azabtar da su. Sojojin Sudan sun ƙwato birnin daga hannun dakarun RSF a cikin watan Maris. Ƙungiyar da suka kwashe shekaru 2 suna gwabza ƙazamin yaƙin basasa da ita, wanda ya yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane. Rundunar sojin ƙasar dai bata ce uffam ba. Yayin da yaƙin ke ci gaba da gudana, ƙungiyar ta Emergency Lawyer Group ta tattara bayanan ayyukan cin zarafi daga ɓangaren sojoji da kuma na RSF. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran Gaddafi Isiyaku Muhammad da sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya iso gare ku. Ni Fatima Adam Aliyu da na karanta nake cewa na bar ku lafiya.